Sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Sa'ayi tafiya a je a dawo, a fara da dutsen Marwa, dutsen Safa, sannan kuma a ƙarƙare da dutsen Marwa. Wanda ya fara daga Safa ya kai Marwa ɗaya kenan, in ya dawo Safa biyu kenan, in ya koma uku kenan. Za ka ga ƙarshe ya fara da Safa amma ya kammala na bakwai ɗin da Marwa. Malamai suka ce sa'ayi tsakanin Safa da Marwa rukuni ne, tushe ne, ginshiƙi ne cikin ginshiƙan ayyukan hajji. Ba za a yi wa wanda ya bashi uzuri ba. Zubar da jini ko yin yanka ba zai kankare wannan kuskuren da mutum ya yi ba, kuma mutum ba zai warware haramarsa da ya shiga ciki ba har sai ya tabbatar ya yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, domin sa'ayi yana cikin jimillar abubuwan da aka ambata a shar'ance ana yin sa a cikin aikin hajji. Ba a taɓa samu ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba a hajjinsa ko a umra ko sahabbansa masu alfarma, manya-manyan almajiransa, wani ya yi shakulatin ɓangaro da wannan ɗin. Allah jalla wa'ala ya ce: "Inna Safa wal Marwata min sha'airillah." Da Safa da Marwa duka alamomi ne daga cikin alamomin da Allah ya ajiye don tsaida ambatansa. Faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha alaihi an yattawafa bihima. Duk wanda ya yi hajji na ɗakin Allah maɗaukakin sarki ko ya je don yin umra, to babu laifi a kansa don ya yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Malamai suka ce wannan ayat ta sauka ne tana wanke irin aƙidar da ta cika zukatan wato mutane gabanin musulunci, domin su Ƙuraishawa suna ganin cewa wato kamar wato lamarin yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ai ana yin sa tun lokacin jahiliya. To musulmai kuma sai suke jin wani iri a ransu cewa anya ba za mu kame ba gabarin wannan sa'ayin, kawai mu taƙaita ga yin tawafi, don ƙyamatar da suke wa abubuwa ta'adu na maguzanci. Sai Allah ya saukar da wannan ayar yana wanke musu wannan damuwar cewa ba damuwa ba ce, ai Allah maɗaukakin sarki ya goyi bayan ai haka.
Cikakken wannan shirin na nan a YouTube channel ɗinmu mai suna Afirka TV.
TV3, tafarkin rayuwa.